Ta tabbata G-Fresh ya kashe Sadiya Haruna aure. Idan Natasha ta dawo Najeriya, ku jefe ta, cewar Aminu J Town. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine an ƙara tabbatar da cewa fa G-Fresh Kano Star Material ya kashe Sadiya Haruna aure karo na farko auren su da Best Choice. Wannan cece kuce da ko kuma ce raɗe raɗi an tabbatar da shi ne a wani faifan live bidiyo da aka gudanar a TikTok, inda manya-manyan 'yan TikTok su ne suka shiga suka yi wannan hasashe, inda suka bayyana cewa lalle a halin yanzu fa an kashewa Sadiya Haruna aure, kuma Kano Star Material shine dalili. A cikin wannan faifan live bidiyon dai akwai su Dadilola da manya-manyan sauran 'yan TikTok ɗin, wanda su ne suka ƙara tabbatarwa da duniya haka, ganin yadda G-Fresh ɗin da Sadiya Haruna alaƙa su ta ƙara ƙulluwa a 'yan kwanakin nan. Inda ta kai ta kawo a satukan da suka gabata ko kuma watan da ya gabata, G-Fresh ya je shi birthday ɗin 'yar Sadiya Haruna har ya kai mata kyautar ₦100,000. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Da dama auren ya lalace.
Dole zai rabu da ita, ya za a yi dinga
Saboda yanda suke aure ba haka manzon Allah ya ce ayi aure ba.
Wallahi da na fara sai abin sha sai a ce kaza kaza na sa ta a gaba.
ma shi da a matsayin Kaga wannan maganar Ai ita abin da ta zo, ai abin da isa take zuwa take jin haushi, tana ganin wannan live din da muka yi mata magana, uwa shi ya janyo mata aka sake ta. Saboda na ce in ne namiji idan ba kuma kaga ba auren sai ta ƙarya ce take dubawa a zuwan kamar wannan abin ne ya janyo wai aka sake saboda ta iya shan ita ce bayan babu auren sai da ka gani na yi magana na ce bayan da za in ni ne mijin baki kina live, wai tsohon mijin ke ga ce mun uwar gida, ni na zama ma
A lokacin lokacin Ba auren wani lokacin da lokacin da
Ana wani ɗauko ki a live, ana wasu abubuwa.
Ana wani kaza ma, wai wani uwar gida kaza, wani mai ba na zama ma ban san ma abin da
Na rantsa Allah shi ni na halaka mutum wallahi.
Ita amma ita shine za ta kisan da kisan zai sa ya dawo. Sai yanzu har yanzu bata cire
Ita fa kamar na lura ta yi auren kashe takaici ne.
Eh.
Cause sanda ta yi auren tana takaicin ta fita da G-Fresh, ka san G-Fresh ga baki kuma shi bakin ciki ba zama a ran shi, abin yana damun shi, bari aure wanda ya fika. Shi ma da Allah ya tashi bashi nashi sai ya bashi wanda ya fita.
Ya buɗe, bari mu gangara.
Daddy, na gode, sai an jima.
Wallahi ba damuwa, Imam. Thank you very much for your time. I really
Fata alheri. Ya aka host, na gode mutumina, sai mun haɗu.
Yana.
Alright.
Ya rage zuwa ai.
Ya baya fitowa.
Khairu love, ina wani ina ni ina.
Kaga dai auren ku da Delu kamar wasa ya kullu, a dalili na zarmalulu aka farraka wannan aure. Eh, a auren soyayya.
Ai na ga rayuwa kai yayi hayya hayya fa, hayya hayya fa. Ai da an yi auren nan kai na uban nan, ai ba ma yaji so hayya hayya ba. Wallahi in Allah bai so mutum ya Allah ya sauƙaƙe maka wahala ko, to wallahi dan adam ba wanda ya sai dora maka wahala. Kai Allah bai zan sha wahala ba fa. Allah bai fa zan sha wahala ba fa. G-Fresh Charlamagne the Kano State Material. Angon Maryama, Angon Maryama, the Kano State Material.
Ke kuma Sadiya Haruna, tsaya in ki gaya miki wata magana ɗaya. In kin so ki ɗauka, an fice gaba ma ki ɗauka, in kina so ki watsi da ita. Wallahi Sadiya, wannan watan neman lada ne. Ki wasa ya dace kwa. Wai me yasa kike so mutane su gama ki da mutane? Sadiya, cikin watan azumi ne wannan. In wa zai haula fe faɗi miki magana, kawai ki haƙuri ki ƙyale shi dalilin wannan watan da muke cikin shi. Ba ki kai da bakar na kanci, Sadiya Haruna. Ba ki kai da faɗa tun da watan azumi kama kin ga da wa muka yi faɗa, da wa muka yi sa'in sa. Wallahi a cikin wannan watan ko mutum zagi na yi, dan girman Allah in ban ƙyale in ba maka ba, Allah ya sana ƙyale ka. Ina da ni Sadiya Haruna, mi kika rasa? Me kika rasa? Me kika rasa? Ki ba sai kin kuɗi ba ki magana ba kin ce kina da kuɗi kwa. Ba sai kin wuto kin ce kina da kuɗi ko kina son wani abu, ki liƙe bakin ki ma, ko duk wanda ya ganki ya sare kina da Allah ruwa miki asiri. Kinan bai kamata ba a cikin watan azumi. Ko da an miki, kawai ki haƙuri ki ƙyale wanda muke ce shi da Allah. Na gaba ya ci gaba na baya sai labari. Ai dai an san ko kiwa ce ko to dan Allah da Annabi ko mi za a zo a ce miki akan wani ko kuma wani abu, dan Allah kiwa kan kiwa zuciya ki ruwan sanyi ake ta ko menene, ni gaskiya ce zan gaya masa saboda.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town fa ya yi zazzafan magana kan Sanata Natasha. Wannan dai wadda ta yi rikici da sanatocin Najeriya, ganin yadda ta ce Akpabio Senate President ya neme ta, sannan kuma an mata rashin adalci. Wanda ta kai ta kawo Sanata Natasha ta tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ta kai ƙara kan a zo a bi mata haƙƙinta da sauran wasu abubuwa dai da suka faru a wannan lokaci. Wanda daga bisani kuma a halin yanzu Aminu J Town shine ya fito bainan nasi, inda ya bidiyo ya bayyana cewa Idan har Sanata Natasha ta dawo Najeriya, musamman ma yankinta da take wakilta, to su jefe ta, domin kuwa ba dalilin su ko kuma sanadiyan talakawa ba ne ta je, ta je ne Majalisar Ɗinkin Duniya domin raɗin kanta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ina kira ga mutanen Lokoja, idan wannan matan ta dawo daga America inda ta kai karan Senate, to inda hali ku jefe ta. Wannan mata in ta dawo garinku, ku jefe ta kuma ta jifan ɓarawo sosai sosai, saboda wannan ba mai kishin ku bace wallahi.
Again, my name is Senator Natasha Akpoti-Uduaghan. 5 days ago, on the 6th of March 2025, I was suspended. As a senator, I was suspended illegally because I submitted a petition of sexual harassment.
A matsayinki na mace matan aure wanda wani ya dinga bibiyan ki da fasikanci, idan ke mai gaskiya ce, a lokacin da ya bibiye ki, tun a lokacin ya kamata ki kawo maganar social media ki tona mai asiri ko ki gaya wa mijinki. Amma baki yi ba, kin rufa mai asiri, kun yi kun cinye. Yanzu ma wata dalili ne yasa kika fito da magana. Su kuma talakawa suna ta ihu, gani suke wannan abin da kika yi na kwartanci tsakaninki da wani kika ɓoye, yanzu kika fito da shi fili, shi ma kishin talaka ne, saboda shi talakan arewacin Najeriya bai san menene ake kira kishi ba. Jama'a, ku tsaya ku mun kyakkyawan fahimta. Wannan matan 'yan Lokoja ce. Kamata ya a ce wannan kumfan bakin da take yi, tana kumfan bakin nan ne don ta ga ta taimaki jiharta. Allah ya ji kan 'Yar'Adua. Cikin 7 point agenda da 'Yar'Adua ya ɗauko, akwai cewa za a janyo ruwa a kawo ta arewacin Najeriya, sannan wannan ruwan zai tsaya a Lokoja. Abin da ya yi niyan yi kenan. Idan wannan ruwan ya tsaya a Lokoja, yadda ake shigo da kayan masarufi a Lagos a cire mai revenue, gwamnatin Lagos ta ɗauka, haka Lokoja za ta zama. Yadda ake shigo da motoci ta ruwa a cire wa Lagos revenue, haka Lokoja za ta koma. Yadda duk ake wata hada-hadan kasuwanci, Lagos ta zama cibiyar kasuwanci a Najeriya, haka Lokoja za ta zama a arewacin Najeriya. Buhari ya zo har ya gama mulkin shi, ba mu ji yayi magana akan wannan abun ba. Dama wannan ba ma sa shi a lissafi, mun san ba masoyin arewa ba ne, saboda duk wani shika-shikai na munafurci da ya zo a Kur'ani sai da Buhari ya ninka shi. Ya yi magana, ya yi ƙarya, an ba shi amana ya ci. Ka gayan duk wani abin da Allah ya ce siffa ce ta munafurci ta tabbata kansa, har ya gama bai yi ba. Dama Goodluck ba mu sa a ran mu zai mana ba, dama bai yi ba. Yanzu an zo mulkin Tinubu, a matsayin ki na mai kishi kamata ya ki fito ki ce to ke wannan ajandar da Yar'Adua ya ɗauko a kan shi kike wa 'yan yankin ki yaƙi. Ki fito Senate ki yi diri, ki yi diri. Da yanzu a arewacin Najeriya an rikice, duk inda kika leƙa hoton ki ne, saboda mun san ci gaba kike so ki kawo arewacin Najeriya. Amma harkar ku na kwartanci har ya ɗauke ki ya kai ki Majalisar Ɗinkin Duniya, kin kai ƙaran wani. Su kuma yan arewa sun fito suna ta ihu, gani suke wannan ma kishi ne. Ina maganar 7 point agenda na maganar ruwan da aka ce za a janyo a Lokoja a yankin ki? Mun ga kin kawo wannan motion din a house na cewa maganar 'Yar'Adua da yayi na wannan maganar janyo ruwan, ke shine motion ɗinki a ci gaba da yi. Amma har wani ɗan durin uwa ya fito iya ta ihu, mu tashi mu tsaya mata, sai an yi zanga-zanga, sai an kwata mata yanci. A harkar kwartancin ka gaya mana iskanci, to ba ma yi wannan sabgar ce ta kwarta ya can su je su ta yi. Idan kina so mu gane ke mai kishin talaka ne, ki ɗauko maganan 7 point agenda na ruwan da 'Yar'Adua ya ce zai janyo a arewa. Akan wannan zamu mara miki baya kuma muna tare da ki. Amma akan wani sabgan kwartanci kin je can Majalisar Ɗinkin Duniya, can ki je ku gama sabgogin ku ku dawo. Yan arewa, in za ku farka, ku farka, mu gane meye gwagwarmaya kuma meye kishin talaka, meye rainin wayo. Duk mun sani ƙarya ne.